Banda ɓata wa addini suna, ko ku ce ba za a gaya muku ba, banda bambadanci da iya shege da ɓata wa addini suna, ba abin da kuke wallahi. Shine. To saboda haka ka bari, kar ka taɓa ni. In ka taɓa da ka taɓa danja wallahi. Yawa, saboda ni ina tara datas, wallahi ina tara datas, barin gaya maka. Yawa, akwai abubuwan da in na sake ta, na sake maka, na warware maka ta, wallahi Allah ya sawake. Saboda haka ba za mu fasa faɗa ba. Malaman kwaram da shegiyar majalisin nan, wannan shegiyar munafukar majalisi ta titin Federal, ja'irar majalisi, Allah ya kawo ƙarshen tambada ta gyara ba. Amma wallahi ba a fi ɗan da wallahi tallahi a jihar Bauchi muna raye dai, wallahi ka fito ka ce wahalar da dakta yi na shekara 31 wai hayaniya ne, wai yanzu kai ne zaka zo ka kawo wani abu wai wanda ya fi wannan. To ga mu ga ka, duk abin da kake gadara zaka samu. In ka zo da karatu mu bita maka dan an koya mana. Yawa, in ka zo da zafin kai mu gwada maka mun kwana gaban ka, mun kwana gaban mai gidanka ma. Yawa, shine duk abin da ka zo da shi zaka samu, duk abin da ka zo da shi zaka samu. Iyakarta kenan. In kuna so matsala ta kare, saboda ku ba ku iya jure adawa, matsalan nan na faɗa muku hanyar da zai gyara ta, a daina, ku bar abin da kuke yi kawai. Shine ku bari, ku bari, ku bari kawai. In ba ku bari ba kuwa, to gani ga ku. Kuma ka sani na ishe ka riga da wando da ikon Allah. Wallahi duk abin da kake gara da shi zaka samu wallahi. Shine saboda haka ni na faɗa, na sake faɗa, kaf garin nan ba wani mutum ɗaya da ya isa wallahi ya fito ya ce zai faɗa da da'awar da aka mata wahala ta shekara 31, kuma wallahi muna rayu muna kallon sa, wallahi bai isa ba, kowaye shi kuwa. Yawa, shine saboda haka kawai ku je ku nemi tuwonku, ku je ku ci gaba da iya shegen ku. Yawa, kuna kwaram ɗin siyasan ku, a tara ku, a wulaƙanta ku, a baku 60,000 60,000, ku je can ku karata. Amma ku bar addini ta yi na so, ku bar jihar Bauchi sautin tauhidi sai ta tsaratsa kowane lungu. Duk inda ka shiga sai ka ji iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yana tashi. Ko ina in Allah da sai ka ji iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Yawa, ba mu da wata manufa da ta wuce wannan. Yawa, kai da ka nemo neman kuɗinka a gaba can, ka je ka talaucinka ya je ishe ka. Kai kake tsoron talauci, wala mu ba ma tsoronta, ba ma tsoron talauci mu wallahi. Saboda haka ku bar mu mu karantar da mutane. In kun ki, duk abin da kake ji da shi, to yadda kake jin muke yin karatun, to haka in ka takale mu faɗan shi ma ibada ne a wajen mu sosai. Sai mu iya shafe shekara 10 muna dakawa da kai. Yawa, shine iyakarta kenan, wannan kenan. Saboda haka kawai malaman ulama tumbuna, ku kama kanku kawai. Shine ku je ku yi hidiman gaban ku. Yawa, ku je ku yi hidiman gaban ku. Forina ka a garin nan, san forina a garin nan. Yawa yawa, Allah ya sa mu dace. Ina muka tsaya ne ba? Ka san mutanen ba su da kirki. Fa ammal muhkam ko mala ya ce, amma muhkam fala nasiba lahum fihi, ba su da rabo a cikin sa, li'annahu damigul lahum wa hujjatun alayhi, domin wannan wato ainihin shi ai ya riga ya keɓe, ya wato ainihin ya zare su a cikin me, a cikin matsalan da suke ciki, wa hujjatun alayhim, kuma hujja ne a gare su. Walihada qala, saboda haka ya ce ibtigha alfitna, sukan nemi almutashabih ne domin mene? Fitina. Ai su fa duk wata aya, duk wata hadisi za su lankwasa ta ne ta aiki akan abin da suke so, hanyar neman abincin su. Yawa, shine Allah ya sawake. Ai al-idlal li atba'ihim ihaman lahum, domin su batar da magoya bayan su, domin su sanya musu mene? Wahami. Annahum yahtajjuna ala bid'atin bil Qur'an, suna mene? Suna kafa dalili da su da mene? Da Alqur'ani mai girma. Wa hadha hujjatun alaihim la lahum, wannan hujja ne akan su ba a gare su ba. Wa qawluhu ta'ala, faɗin sa madauki kake, wa btigha'a ta'wili, kuma suna bibiyan tawilin sa, ai tahrifuhu ala ma yuridun, juyawa akan abin da yake, wato ainihin juya shi akan abin da wato ainihin su suke so. Wa qala Muqatil was-Suddi yabtaguna an ya'lamu ma yakunu wa ma awaqib al-ashya min al-Qur'an. Alhalin fa sun san abin da suke neman nan, sun sani, sun kuma san ƙarshen abin, aƙibansa Alƙur'ani mai girma sun sani. Ai duk malamin da zaka ga yana jujjuya ayoyi, ai ba bai san ma'anan abun ba, iyaka sai dai tsagwaron son zuciyarsa kawai.
Malai ce fal muradu bil ayati al mutashabihat, abinda ake nufi da ayoyin al mutashabihat wa ukhra mutashabihat, ma yakhfa ma'anahu, abinda ma'anan sa yake buya, ala ba'din nas, a wa sauran wasu mutane. Wa yuqalu lahu, ana cewa at-tashabuh an-nasbi wal idafi, akan ce at-tashabuh an-nasbi da kuma mene? At-tashabuh al-idafi. Wa sababu zalika imma li gharabatin, hakan na faruwa ne ko dai saboda bakuntan abun na lafazi, aw li ishtibahi al-ma'ana bi ghairihi, ko kuma haduwan ma'anansa da waninsa. Wa taratan yakunu lishibahu li shubuhatin fi nafsi al-insan, wani lokaci wannan yana iya faruwa, wannan shubuhan ya zo ne saboda abin da ke zuciyar dan adam, tamna'uhu min ma'rifatil haqqi, sai ta hana shi fahimtar gaskiya, kama huwa al-halu inda al-mutakallimin, kama yadda abin yake a wajen masu falsafa, aw li adami tadabburi tam, ko kuma saboda rashin yin tadabburi mai kyau, aw li ghairi zalika min al-asbab, ko kuma wasu sababi wa'anda ba wannan ba. Wa hadha at-tashabuh wal khafa laysa fi ayatin muayyana, wannan tashabuh din da wannan khafa din ba a samun sa aya guda ɗaya, au ayatin makhsusa, ko kuma aya keɓancacciya guda ɗaya min al-Qur'ani, tushakkilu ala jami'in nas, wanda za ta hada mutane duk gaba ɗaya, ta ce dukkaninsu ba za su gane ba. Wala yadri ma ma'ana, wace duk mutane ba za su, wala yudra ma ma'ana, wace mutane ba za su san ma'anansa ba. Fal qur'anu kulluhu mimma yumkinu ilmuhu wa fahmuhu wa tadabburuhu, Qur'ani gaba ɗayansa yana iya yiwa mutum ya san ilimin sa, ya fahimce shi, ya tadabburi akai. Wala yalzamu min wuqu'il shibahi wal khafa'i fil ma'ana fi ba'd al ayat, amma ba za a lazamta dukkanin ayoyin a ce kowannen su ya samu khafa'i da kamanceceniya ba, amma na iya samu a wasu sashi na ayoyi. Ayyaka zalika inda jami'in nas, haka ya faru akan dukkanin mutane. Bal rasikhuna fil ilm, wanda suke tabbatattu a cikin ilimi, ya'lamuna al ma'ana al murad, sukan iya fahimtar ma'anan da ake nufi. Fatakunu al ayatul mutashabiha inda ghairihim ghair mutashabihatin indahum, sai zamo yadda wato ainihin abun ya buya ma wani, to wani kuma shi abun ya bayyana masa fili. An gane wannan dalilin ya saka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani yake faɗa, ya ce fattashabuhul khas huwa mushabahati shay li ghayrihi min wajhin ma'a mukhalafatihi lahu min wajhin akhar. Yace kamanceceniya keɓancacce shine kamanceceniya da waninsa ta hanyar da zai saba ma wata fuskanta daban. Bi haisi yashbihu ala ba'din nas, za a samu sashin mutane abin ya buya musu, annahu huwa misluhu, huwa abin za a annahu huwa aw misluhu, sai a ce abin shine ko kuma waninsa ne. Walaysa kazalika, amma ba haka ba ne. Wal ihkamu huwa al faslu bainahuma, amma al muhkam shi yake fayyace abin ya bayyana shi a fili. Bi haythu la yashbihu ahaduhuma bil akhar, ta yanda ɗayansa baya kama da ɗayansa shi in al muhkam ne. Wa hadha at-tashabu innama yakunu li qadri al mushtarik bayna shay'ain, wannan yana faruwa ne saboda gwargwadon musharaka da wanda aka samu tsakanin abu biyu, wa wujudil fasil bainahuma, tare da samun rarrabewa a tsakani. Summa minan nas man la yahtadi lil fasli bainahuma, sannan daga cikin mutane ana iya samun wanda ba zai iya gane wannan bambance bambancen ba, fa yakunu mutashabihan alaihi, wa minhum man yahtadi ila zalika, amma kuma daga cikin su akwai wanda za iya samun, zai iya samun shiriya daga wannan. Bari mu karanta wannan ɗinsa, ina ga sai mu tsaya haka saboda sha'anin lokaci. Fatashabuhu alladhi la tumayyizu ma'ahu qad yakunu fil umuri an-nasabiyya aw al-idafiyya.